To kuma zan dawo gare ku maza, musamman 'yan kasuwa da masu kuma tafiye-tafiye. To a gaskiya mazanmu 'yan kasuwa kuma kuna da babban ƙalubale irin naku. Za ka ga namiji ne ya fita kasuwa, wani zai iya fita ƙarfe 8, wani ƙarfe 10, wani zuwa 11 ma na rana. To in Allah ya yarda magidanci idan ya fita ya bar gidan nan tun safe, kowane irin kasuwa ne na duniya, mu dai a nan arewacin Najeriya za ka ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 an tashi daga kasuwa, in kuma ba sana'a ne kake yi na dare ba. To maimakon magidanci idan aka taso daga kasuwan nan ya wuto gida, a cikin 'yan awa biyun nan zuwa 3 tsakanin mangariba zuwa isha'i, in dai za ka zauna a gidan nan ka sa mata ido, ita matan gidan da yaran, da movement ɗinsu, watan shiga da fitansu, to wallahi Alhaji ko malam sai ka fahimci wani abu a wannan 'yan lokuta da za ka zo ka ɗan zauna ka sa musu ido da ma'amala da ma yadda za ka ga yaran suke wasa da 'ya'yan ita matan da babu da ka auro da nata 'ya'yan. Idan akwai takura ko tsangwama, za ka ga yaran da babu uwarsu, to wallahi a tsamare za ka gansu, ba su da walwala, wasan ma ba sa sakin jiki. To ka ga tun daga nan ma amsa ne fa, ba sai ka tambaya ba, ka san cewa fa akwai matsala a tare da waɗannan yara naka marayu ko kuma wanda ƙaddara na rayuwa ya sa ka rabu da mahaifiyarsu. To mai gida idan ya fita tun wannan lokacin, in Allah ya yarda wani ya shigo gidan ma sai 11 dare ko 12 dare. Me sauran imani ne ma zai shigo ƙarfe 10. Daga wannan kasuwan za a tafi wanda za a yi sallah, daga nan kuma idar da sallah a samu majalisa a rashe, a nan za a zauna a yi ta fira. Wasu ma daga nan za a wuce majalisar inda ake shan shayi, wasu ma majalisa inda dai ake tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Ka manta cewa fa akwai matanka a gida, akwai yaranka. Ya kamata ka dawo ka dinga ganin menene ma gidanka yake ciki. Menene gidanka yake ciki? Saboda tsakanin wannan 11 ko 12 dare me za ka fahimta? Ka dawo ka yi bacci, gari ya waye, ka fita kasuwa ko ka tafi aiki. Amma idan kuna ba wa iyalanku lokaci da dama, su kankin kansu ko mu matan, wallahi sai kin canja wasu abubuwa. Dole za ki san cewa a'a, yau fa Alhaji yana nan ko yana dawowa da wuri, in ya zo ya ga kaza kaza. Ai kina son zaman gidan mijin naki ke kankin kanki. Ba kya fatan abin da ya kori uwar na 'ya'yan ke ma ya same ki. To amma maza kuna da babban matsala gaskiya. Ba kwa zuwa ku kula da yaranku da matanku, a zauna ma a ci abinci tare da yara da matan, yaranka su shaƙu da kai, wanda ko mutuwa kai za su dinga maka addu'a. To wani ma ɗan bai san kalan baban shi ba, ka fita tun asuba, wani ma yaron bai tashi ba, sai dare yayi ka dawo. To don Allah don Annabi mazajen mu na Hausa Fulani, a canja, a canja. Ba a ce kar a fita nema ba, amma a dinga sara ana duban bakin gatari. Wani ma ya kamata ma a ce mazaje sun ware ko ranaku ɗaya ne a cikin ranakun nan. Misali da a ce ma ranar Juma'a, ka zauna cikin iyalanka da matanka da yaranka daga safe har dare, ka ga menene ake yi yau da gobe, in akwai wani ɓaraka ko akwai wani illa, wallahi Allah sai ya bayyana maka. To amma kuma maza gaskiya mazan mu akwai sakaci. Kuma mu kankin kanmu mata mun fi son maza ku dinga ba mu lokaci, kuna kula da mu, kuna sauraron mu, kuna ɗan fira da mu. To babu wannan lokacin, kun haɗa mu da waya, sai dai mu zo waya, waya shine mijin ki ta kallo. To mijin ki ba shi da lokacin da zai zo ya baki awa 2 ko awa 3 ku zauna a ɗan yi fira da wani lokaci ma ki ce to a ɗan yi man tatsuniya Alhaji, ke ma ya ce ɗan tashi ka iya rawa, irin dai wasa da dariya, ke ma yi man rawa kaza kaza, ai soyayya, a faranta wa juna ne, wanda ko da fita aka yi kasuwa za a tafi cikin nishaɗi da cikin farin ciki. To duk babu wannan, babu wannan. Aka fita ɗin nan sai tsakar dare an tafi majalisa ko an tafi gidan wasa ko gidan wane ne, duk dai ga su nan. To ya kamata gaskiya a dawo ga Allah maza, a dawo ga Allah, a dinga ba iyalai haƙƙi, musamman mu mata. Saboda mu mata ba abin da muke so ya wuce abu guda ɗaya zuwa biyar. Na farko, kulawa. In Allah ya maka wadata, mu mata, in Allah ya sa kana da arziki, ai mace ka kashe mata kuɗi, ka ƙara kashe mata, ka je da ita daɗi, ka biya mata maka, Duk wani abu na kyautatawa ka yi mata shi a rayuwa. Ka gani? Ka siya mata mota, ka ba ta kuɗi. Ƙaryan nan namu na cefane na yau da gobe a ce duk ka fi san ƙarya ne, in Allah ya hore a bamu. Kar fa ka manta duk wannan kuɗin fa da ake maka dabara ake anshewa ba fa gidansu za ta kai ba. Wannan kuɗi ba a cikin 'ya'yanka a gidanka, kuɗin nan fa duk a gama ƙaryan nan a nan za su ƙare. In 'yar kwalliya ce ma a kayan kwalliya za su ƙare. A yi maka kwalliya, a sa hoda, a yi ɗinki, a yi wannan. To don Allah na annabi maza a dinga kulawa da mata. A dinga. To masu kallo da sauraro, za mu ɗan tafi hutun rabin sa'a.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsaf domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke 'yarta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM. Wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya.
To, barkanmu da dawowa. Zan dawo kuma gare ku maza, musamman matafiya. To maza matafiya, ya kamata a duba, a duba, a duba. Domin mu mata da kake ganin mu, duk wani abin da za ka bar wa mace, to a koda yaushe gaskiya tana buƙatar a ce wasu lokuta kana kusa da ita. To na farko dai kaga kamar misali ni 'yar kasuwa ce kuma ma'aikaciya ce. To abin da zai bani mamaki, ina ɗan tafiye-tafiye haka irin su Dubai, Egypt, China, Saudi haka, akwai mutanenmu mazauna wa'incan yankuna. To wallahi na ɗan yi fira interview wasu mutane da yawa. Wani sai ya ce min ma shekaran shi 3, shekaran shi 2, shekaransa 1 yana zaune fa a wannan garin. Sai in tambaye shi, to ina kuma matanka tana nan ne? A'a, matata tana Najeriya. To yaya ake yi? Ai aike muke mata. To don Allah don Annabi, saboda girman Allah, aike za ta ci? Abinci za ta yi ta ci, abinci za ta yi ta ci, ko ko mota za ta yi ta hawa inda motar da ka ajiye mata, ko ko AC za ta ta kwanciya ba namiji kusa da ita? To maganan Allah, maza masu tafiye-tafiye a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah, ba a ce ka a tafi nema ba. In dai ka san za ka tafi irin waɗannan ƙasashen, in dai za ka wuce shekara 1, to kai ƙoƙari ka tafi da matanka. In matanka huɗu ne, to ka zauna ku za ka ka yarjejeniya, ka ɗauka guda ɗaya ta zama tana kusa da kai. In ma guda ɗaya ne, to ka san yadda za a yi ka tafi da ita. In kuma ba haka ba, a dinga ƙoƙari don Allah don Annabi lokaci lokaci ana zuwa ana duba mata. Saboda ita mace da kake ganin ta ba gunki bace ba kuma dutse bace ba.
Da kullum zaka ce ka turo mata da kuɗi, ai da abinci. To ai menene ma auren? Kai kanka ka fi sanin fa abu dalilin auren, dalilin kuma da ake zaman auren. To haka kuma a nan ma zaka ga kudanci, ina zuwa aiki kudanci. Amma alhamdulillah yanzu yawancin mutanenmu masu zuwa neman kuɗi kudancin Najeriya kansu ya fara wayewa, na kaɗan daga cikinsu sun fara tafiya da iyalansu suna zama da su a can. Amma a cikin kaso 100, kaso fa 20 ne masu tafiya da iyalansu. Kaso 80 ɗin nan, wani idan ya tafi Port Harcourt ko ya tafi Lagos, to sai bayan shekara ɗaya nan fa daga Abuja nan a ce wai mutum ya tafi Lagos ko Port Harcourt ko dai wani gari dai na can irin yankunan kudu, sai mutum wai ya shekara ɗaya bai taho gida ba, bai zo Zaria ba ko Kaduna ko Kano ko Katsina. Ya zo ko da sati ɗaya ne, ya zo ya ba matarsa haƙƙinsa, ya ba 'ya'yan shi haƙƙinsu, su gan shi, su ga ubansu, su zauna su ji daɗi, su yi fira. Babu wannan. In aka yi magana sai a ce an miki aiki. Ba wani magana ina aiki. In ƙara kika kai a ce babu abinci ne, ai akwai abinci. To gaskiya akwai sake, akwai sake, saboda yanzu a sakamakon hakan maza da yawa sun koya matansu bin mazaje na banza. In mai gadi ne ka ajiye a gidan, shine zai zama mijin. Ba abinci ba, to ka bata abinci, da mai gadi ya zama mijinta ko ɗan aiki. In kuma babu wannan, ta ɗauka mayafi ta fita ta je ta biya ma kanta buƙata. To amma kuma su kankin kansu mata ina ba su shawara da irin wannan zaman na saɓon Allah, ki je da aure kina bin maza, to gara ki faɗa mashi in zai dinga zuwa yana baki haƙƙin ki ya zo, in kuma ba zai iya ba ya sauwaƙe miki. To amma mu mata saboda kwaɗayi, kwaɗayi da son abin duniya, musamman ma a ce mijin nan mai kuɗi ne, to ai ma shekara 10 za ka yi ne za ka aiko mata kuɗi, kai ka sani za ta ta sabgoginta tana biyan ma kanta buƙata. Saboda ka a ce ta fito daga gidan mai kuɗi ko aurenta ya mutu, gara ta zauna ta yi ta saɓon Allah. To maza matafiya, a duba Allah, a duba Allah. Kuma kai kankin kan can da ka je ka zauna shekara 1, shekara 2, shekara 3, gunki ne kai ko dutse ne kai? Kaga kai kankin kanka ka ba dai wani waliyi ba ne ba a cikin waliyai, ba kuma wani sahabi ne ya dawo ba, balantana ka ce ba za ka yi saɓon Allah ba. Dole kai ma sai ka yi saɓon Allah, sai ka yi saɓon Allah nan dai. To kaga ita ka koya mata, kai ma ka yi, an taru an halaka gabaki ɗaya. To don Allah don Annabi, maza, maza matafiya, maza matafiya masu tafiya garuruwa daban-daban, ƙasashen waje ne, gida Najeriya ne, neman kuɗi, don Allah a dinga waiwaye. In ma kuma ba za a iya zuwa ba, a'a, abu ne yanzu an samu ci gaba na waya. Kira ta a waya, a tura mata kuɗi ta account ɗin nan. To yanzu a'a, ƙaninka ne, a kai ta tasha, a sa ta a mota gari kaza, ga waya a hannunta. Idan ta zo, ka je ka ɗauko matanka, sati ɗaya ma ta yi a wurinka, kai in ba za ka iya zuwa ba. Sannan kuma ka sako ta a mota ta dawo gida. In Allah ya sa kai mai wadata ne, siya mata tiket ta hau jirgi, ta je ta yi ɗan sati guda ta dawo. Kallo da sauraro, yau dai ina ganin a yau wannan shiri tamu za mu kammala shi, kuma muna fata 'yan uwanmu mata da maza gabaki ɗaya, mata masu daraja, mata masu kima, maza masu albarka, maza masu daraja, kowa ya ji wannan shawarwari. Kuma mu ma kankin kaina abin da muka yi kurakurai a cikin wannan shiri, Allah Ubangiji ya gafarta mana, amin. Kuma masu kallo da sauraro, za ku iya samun mu a YouTube channel ɗinmu na RM Hausa TV wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. To a saurare mu a shiri na gaba a wannan shiri mai albarka na Mata Mu Farka.